Kin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya, PDP ta mutu. Baba Buhari, Allah saka gama lafiya.
Mai gida, ka tambayi na gama abinci, na ce na gama, ka ce na ɗauko faranti na zuba. Na zuba na ka tabar, ban ji ka ce bakon naka ya shigo ba.
Ai ni ne bakon kaina. Na je Abuja gidan Abba Kyari.
Eh, uban ɗaki.
Yawwa.
Alherin Allah ya kai masa har gadon baccinsa.
Mijin Kulu mai jidda.
A'a, daga ita ba wata inda wata Allah ya kan rairaya mata kafa ta zama guragu.
To sai na ga yana cin abinci da Hawa Kulu.
Eh.
Sai na ce mai gida haka ake? Yace kai ma ai in ka je ka koyi cin abinci da matarka ya fi lada. To saboda haka yanzu Abba Kyari ya ce mu shirya. Za a yi walima.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Kana nufin za mu je Abuja ne?
Za mu je Abuja, amma sai mun fara zango a Kaduna.
Allahu akbar.
Shi ya hada walima.
Na'am.
Yanzu malamai 900,000 aka haɗa.
Allah ne iko.
Za a yi Buhari saukar Alkur'ani. Allah ya daɗa kare makiyansa. Abba Kyari shi ya ɗauki nauyin wannan abu.
Amin. Wato dai kuma a can ka gano salon cin abinci da mai ɗaki, yau dai gashi rana kamar ranar amarci nake ji, yau zan ci abinci da mai gida kwano guda, alhamdulillah.
Wannan shinkafar ma da kika ga, wannan shinkafar ma daga Borno aka zo da ita, yar Kiyari ce. Daga Kiyari aka zo.
Mai gida. Mai gida. Ya kamata gaskiya mu sa himma mu tafi wannan taron murnar fa. Mu fara zuwa gidan mai gida Abba Kyari ya gaya mana ranar da za a je a tafi Abuja nan, mu je a kai mu gaban shugaban ƙasa, mu taya shi murna, mu karewa Ubangiji Allah godiya.
Shi ba Abba Kyari saboda tsabar gaskiyarsa ya san aiki, Buhari yake kiransa is very intelligent, is very very good, is very kai akwai turancin da Buhari yau Abba Kyari fa duk biron da suke Abuja sai sun narke. Tsabar yabon da yake masa.
Baiwa ce ai, ka san shi lamarin baiwa ce daga Allah.
Shi Abba Kyari dan ilimin sa fa duk duniya a rasa sunan talotolo ta mace, amma da turanci shi ya fasara.
Ya kirkiro shi.
Eh, Abba Kyari dan turancin sunan talotuwar ta mace talas.
Iko.
In kika ja ce talas, to talotuwar mace kenan da turanci.
Iko sai Allah.
Kuma in kika ga Buhari ya yi aiki da kai na shekara 4, ya sake cewa ka dawo wata shekarar a maimaita.
Amanar ka ta tabbata.
Yawa.
Akwai amana.
Yawa, to kin ga irin su Abba Kyari, irin su Hadi Sirika, irin su Khadija Bukar Abba, irin su Baba Fashola.
Sarki. Yar gaske. Dukkan su.
To duk wannan mutane ne da Buhari ya yarda da su, amintattunsa ne. To shi za yi ga shi wancan dan bakin da ya ga lalle an marewa an faɗi, ya ce za mu tafi kotu.
A ayo sun daɗe ba su je kotu.
Na ce ka je hangin ma.
Daga kotun in suka je, idan suka matsa, billahi lazi a wurga kato kere-kere.
Buharinsa 10 zai tsaya zaɓe da kai sai ya kada kai.
Yo ai Buhari kan kat ne, Buhari ikon Allah.
Yawwa. Talakan Najeriya ba zai gaji da Buhari ba.
Har gaban abada.
Aha. Ni da na je Macina a jihar Yobe na ga raƙumi ranar zaɓe ya fito da katin zaɓe zai zaɓi Buhari.
Ba ka ji ba?
Raƙumi.
Ba ka ji ba? Ai wannan mutumin ina tabbatar maka da cewa ba bil adama ba, ina ga a zaɓen sa har da aljanu.
To ki shirya, gobe za mu tafi Kaduna.
Allah ya kai mu.
Mu ga El Rufa'i. In muka ga El Rufa'i za mu je mu ga Ahmed Muktar Marobiya, dan majalisar Kaduna ta Arewa.
Na'am.
Ahmed Muktar Marobiya idan muka gani sai mu zo kuma mu samu Hawa Kulu, sai mu karasa Abuja wajen Abba Kyari.
Na'am.
Kai ba sai kin yi takara. Malamai 9,000 aka kawo wanda za su yi a sauka Alkurani. Allah ya kare makiyan Buhari.
Amin ya raba. Aiko ko ni na sauke Alkur'ani nan, na tabbatar daga sallar isha dai zuwa ƙwallon kiran sallar asuba da izinin Allah na kammala shi.
Makocin ku na gada kama shugaban yan antifati, kin san duk yan antifatin Afirka ƙarƙashin sa suke. Shi yake raba musu adda baran da wuka su yi kisa kawai. To shi ma Allah ya karya shi. Buhari ya ce ya bashi wata 3 ya bar Abuja.
Allah ya nisanta tsakaninmu da su. Ni fa bana son ma jin kiran sunan yan antifati a kunnuwa.
Su fa a lahira a cikin wailulun madafafi na za a sa su.
Aikin gama ya gama an danna mana kisa. APC.